Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
To yara manyan gobe masu kallon mu na gida, kafin in ba ku wannan tsalelan tatsuniyar nawa kuma mai tsada, za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Maryam M Sani.
Maryam M Sani ne sunana, tun kan ku tambaya.
Wanda kuka fi sani da Maryam Afandas, ina kira ga masoyana da ni da kai da ku da ke.
Tamburan girma ne yau na buga wa sarki da Zaria. Autan Sambo Shehu ɗan Idrisu ga sha gwagwarmaya. Tauraron sarakuna na arewa giwa.
Wato Jakada Radio and Television. JRTV.
Su Shehu taka da lafiya. Tambura sai sarki mai zan saukai da kai na yi jagaba. Balaraban sarakuna na arewa ban ga kamar ka ba.
A ci gaba da kasancewa da shirye-shirye a kan tashar JRTV, wato Jakada Radio Television, wanda ta kasance farin cikin al'umma. Shirye-shirye da suka hada da Inuwar Gamji, Ɗan Hausa, Girkin Mama, Tauraronmu, Labarai, Hasken Rayuwa a Cikin Ɗan Adam, Nasiha da Shawara, Ra'ayi Riga, da ma wasu shirye-shiryen masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, kai hadda ma wa'azantarwa. JRTV, farin cikin al'umma.
Rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
To yara manyan gobe na gida masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yara yara?
Yayye.
Yara yara?
Yayye.
Ban ji ba dai, yara yara?
Yayye.
Ahem, yanzu na ji. Idan ba ku manta ba, na ce zan muku tsalele kuma tsadajjen tatsuniyata. Kuna so?
Eh.
Kai, ban ji ba, kuna so?
Eh.
To duk mai so ya daga hannu. Ke baki so ne? Naga hannunki can ƙasa? Haba, kina so ko? Ga ta nan, ga ta nan ku.
Tazo mu ji ta.
Ga ta nan, ga ta nan ku.
Tazo mu ji ta.
Kai, ban ji ba fa ni. Ga ta nan, ga ta nan ku.
Tazo mu ji ta.
To, yau tatsuniyar zan muku na Gizo ne da Ƙoƙi. Amma kafin in baku wannan tatsuniyan kai tsaye, sai mun je mun ɗan shaƙata na ɗan lokaci ƙanƙani, mun dawo. To, yara masu kallon mu na gida, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na yara manyan gobe. Tatsuniya ta ta yau tana ɗauke ne da labari na Gizo da Ƙoƙi. Wato Gizo yana da mata Ƙoƙi. Ita kuma Ƙoƙi ta kasance mace ce mai kwaɗayi. Rannan da Gizo ya dawo, sai ta ce tana jin cin nama. Shi kuma wane Gizo bayi da kuɗin siyan mata nama. Ta ce ita sam ko ina zai je, ya je ya samo mata nama, shine damuwarta. Da Gizo ya tashi ya fita. To sarkin garinsu yana da wani ƙaton sa wanda yake kulle shi a bayan gida. Gizo ya lallaɓa saɗaf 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 cikin dare, ya je ya sato san sarki, ya yanka ma matan shi Ƙoƙi. Ta sha dabge, aka haɗa da romo, ta sha abinta. Sarki ya ta shelar cewa, ya ta shelar cewa duk wanda ya nemo mishi wanda ya saci san nan ya ci, zai mishi kyauta mai gwaɓi, zai ba shi kyauta mai tsoka. In aka ce gwaɓi, ana nufin tsoka, zai ba shi kyauta mai tsoka. Mutane suka bazu da bincike, duk inda suka ga ɗan ƙashi kalan na sa, a ɗauka nan ne. Suna nan suna ta bincike, suna ta bincike, suna neman wanda ya saci san sarki domin mene? Su samu wannan kyauta. To yara masu kallon mu, kafin ku ji shin wane ne ya saci san sarki, ko kuma shin an gano wane ne ya saci san sarki, bari mu huta na ɗan takaitaccen lokaci.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu Fara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Rawa da girgiza zan yi gaban ka in jujjuya.
Zan yi maka albishir, kayi dace da mai tarbiyya.
Sannan zan zame maka farin ciki na nan gidan duniya.
Nafi kowa sanin ka a cikin abinci. Nafi son taliya.
Assalamu alaikum, sunana Khairat Abdullahi. Ku kasance tare da Jakada Radio and Television, wato farin cikin al'umma. Na gode.
Za ku iya kallon shirye-shiryen JRTV, wato Jakada Radio Television, a wayoyinku na hannu. Ga yadda abin yake. Za ku iya ɗaukan wayoyinku na hannu ku garzaya zuwa Facebook, sannan ku koma ɓangaren search, sannan ku yi searching ɗin Jakada Radio Television. Za ku ga shafin ya bayyana a gare ku, sai ku daure ku shiga cikin shafin. Idan kuka yi ƙasa kaɗan, za ku ga like a ƙasa, sai ku daure ku yi liking ɗin shafin. Kuna sake yin ƙasa kaɗan kuma za ku ga shirye-shiryenmu na ɗaga muku hannaye. Kallo kyauta, babu ko sisin kwabanku.
Yara
manyan gobe.
To, barkanmu da sake dawowa hutun takaitaccen lokaci. To, yara masu kallo na na gida, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda sarki ya ba da sanarwar zai ba da kyauta mai tsoka ga duk wanda ya samo mishi wanda ya saci san shi. To, kafin na ci gaba da wannan tatsuniyar, shi wannan sarki sunan shi Zandora ɗan Zandorami. Mutum ne mai tsawo da ƙiba, duk ya fi mutanen garin tsawo da ƙiba. Haka aka ci gaba da bincike, aka ci gaba da bincike ana nema. Kwatsam sai wani da ake ce ma Ɗalha ya gano ƙasusuwan bakin sa a cikin kwatan gidan Gizo. Ai kuwa ya kwasa ya je ya ce ma sarki tabbas Gizo shi ya saci sa, don haka ga shaidan shi na wa'innan haƙoran sa ɗin. Sarki ya ce tabbas ya yarda ya amince Gizo ne ya saci wannan sa nashi. Shikenan, shikenan. Ya yi mishi kyautan shi, ya ba shi kyauta mai gwaɓi. Da ya ba shi kyautan shi mai gwaɓi, ya tafi yana ta murna. Sai ya sa aka je aka cukwikwiyo Gizo. Aka cukwikwiyo shi, aka ɗaɗɗauro shi da sarƙa, aka kawo shi. Yara, kun san abin da sarki ya sa aka yi?
A'a.
Bayan an kawo mishi Gizo. Tunda dai ya lura Gizo ɗan gajere ne, shi kuma na ce muku ƙato ne mai tsawo ga ƙiba. Sai ya ce idan har yana so ya ƙyale shi, to sai ya taɓa kanshi. Idan ko har bai taɓa kanshi ba, to mutuwa ya tabbata a kanshi, zai kashe shi, kuma zai mishi yanka ne irin na rago, yanda ya kwantar mishi da sa ya yanka, shi ma ya zama sa, haka zai yanka shi. Hankalin Gizo ya tashi, hankalin shi ya tashi. Ya ce kuma duk za a yi wannan abun ne cikin sa'a 5. In na ce sa'a 5, ina nufin mene kenan?
Awa 5.
Minti 5, saƙon 5.
Awa 5 shine sa'a 5. Awa 5 shine sa'a 5. Gizo fa hankalin shi ya tashi kuma cikin shi ya ɗuri ruwa. Amma duk da haka bai sadakar ba. Shikenan, shikenan, yayin da sa'a 4 ta cika. In na ce sa'a 4 ta cika, me nake nufi?
Awa 4.
Kun san me ya faru? To bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo ku ji me ya faru. Yara manyan gobe wanda kuke kusa da akwatunan talabijin ɗinku, barkanmu da dawowa. To, kuna ji na? Ga dai sarki ya ce wa Gizo idan har bai taɓa kansa ba, mutuwa ya tabbata a gare shi, kuma mutuwa irin yadda ya yanka mishi sa. Kuma kun dai san da cewa na ce a tatsuniyata Gizo baya da tsawo, sarki mai ƙiba ne da tsawo. Ga sa'o'i 4 sun cika, haka ne? A sa'o'i 4 ma har sun gota sauran 'yan mintuna. Shikenan, shikenan. Sarki yana cikin ɗakin shi yana ta shiri. Lokaci ya cika ya zo ya tara mutanen gari. Ai ma Gizo yankan rago. Kawai Gizo na tashiwa an kwankwance shi, an kwankwance shi. Kun ga ai ba zai je ya taɓa sarki yana ƙuƙulle cikin sarƙa ba. Sarki yana karagan shi ya hakimce. Kun san yadda sarakuna ake zama. In gaya muku, ya hakimce, lokaci kawai ya ƙarasa. Ya fito ya yanka Gizo. Tunda bai taɓa kanshi ba, sa'o'i sun kusa ƙarewa. Gizo yana nan zaune, wuf, sai ya miƙe. Yana miƙewa ya ce, "Ye ga mutuwa nan, ga mutuwa nan." Sai sarki ya haka ya miƙe, ya zaburo a guje haka zai duka ɗakin shi ya fito. Sai Gizo ya carab ya taɓa kanshi. Shikenan ya ce, "Na taɓa, na taɓa, na taɓa, ba ni ba mutuwa." Yara!
Manyan gobe!
Yara!
Manyan gobe!
Ga dai Gizo ya yi ma sarki wayo, ya taɓa kanshi. Ya ce ya taɓa kanshi domin ya tsira daga mutuwa. Shin ya kuɓuta kenan?
Eh.
Ya kuɓuta?
Eh.
Alƙawari ne aka ce ya yi. Idan ya taɓa kai ba za a yanka shi ba, idan kuma bai taɓa kan sarki ba zai yanka shi. To yara manyan gobe masu kallon mu a gida, bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo mu ji shin sarki ya yarda da abin da Gizo ya yi ko ko bai yarda ba.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Maryam M Sani.
Maryam M Sani ne sunana, tun kan ku tambaya.
Wanda kuka fi sani da Maryam Afandas, ina kira ga masoyana da ni da kai da ku da ke.
Tamburan girma ne yau na buga wa sarki na Zaria. Autan Sambo Shehu ɗan Idrisu ga sha gwagwarmaya.
Jakada Radio and Television, JRTV.
Shehu taka da lafiya. Tambura sai sarki mai zan saukai da kai na yi jagaba. Balaraban sarakuna na arewa ban ga kamar ka ba.
'Yan uwa masu kallon wannan tasha ta JRTV, wato Jakada Radio Television.
Da za a ba mai girma gwamna na kwana 10, na kwana 90. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tabbatar da shi gwamna na shekara 4. In ya yi shekara 4 ya ƙara 4.
Nishaɗin kuku so tashar Jakada, wazantarwa sai tashar Jakada.
Ku ci gaba da kallon wannan tasha, ta ku ce, tamu ce, kuma ta dukkanin al'ummar duniya ce. Shugaban matasa kenan na ƙungiyar, wato sunan ƙungiyar mata Alfawa ko? Yawa, yawa, shugaban matasa ko da su ake ta badakala, ake ta abin nan. To ban sani ba suna waje na ko suna wajen ba ne, kada a ban sani ba. Jakada, farin cikin al'umma.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
To yara manyan gobe masu kallon mu a gida, barkanmu da dawowa. Idan ba ku manta ba, cikin tatsuniyarmu mun tsaya ne a inda Gizo ya ce ga mutuwa nan, ga mutuwa nan, ya maza maza ya taɓa kan sarki. Muka ce shin sarki ya yarda da wannan abu da Gizo ya yi? Domin daman sharaɗin shine in bai taɓa kan shi ba zai yanka shi. To haka nan sarki dai ya amince, saboda eh, tabbas ya taɓa kwanyan kanshi, ko in ce ƙwaƙwalwan kanshi. Don haka haka nan ya yi ta baƙin ciki ya saki Gizo. To yara masu kallon mu manyan gobe, wannan shine ƙarshen tatsuniya ta ƙurin gus kan kus gaɓera gaɓera na wanda nake a kan shi. To yanzu kun ji daɗin tatsuniya ta? Ban ji ba. Kuma an fahimta? To ina da tarin tambayoyi, da fatan kowa ya shirya bani ansa. An tabbata? To yara manyan gobe masu kallo a gida, kafin mu fara tambayoyi bari mu je hutun takaitaccen lokaci domin mu sha ruwa mu ɗan sanyaya zuciyarmu.
Salamu alaikum jama'a, suna na Lubabatu Abubakar. Ku ci gaba da kallon JRTV Jakada Radio and Television, ku sha kallo lafiya masoyana.
Yanzu za mu tafi cikin tambayoyinmu kai tsaye cikin tatsuniyar da muka yi, wanda kuka ce mun kun ji daɗin shi, kun nishaɗantu kuma kun fa'idantu. Wa zai gaya min yaya sunan tatsuniyar da muka yi?
Sunana Usman Abdulkadir, Gizo da Ƙoƙi.
Yara yara, haka ne?
Eh!
Yara manyan gobe, haka ne?
Eh!
To a tafa mishi. Tambaya ta gaba. Yaya sunan wanda ya saci san sarki?
Sunana Salamatu Yahaya. Wanda ya saci san sarki shine Gizo.
Haka ne?
Eh!
Haka ne?
Eh!
A tafa mata. To, tambaya ta gaba. Me yasa Gizo ya sata?
Sunana Mufida Ali, saboda kwaɗayin matar shi.
Haka ne?
Eh!
Haka ne?
Eh!
Tafa mata. To yara na gida masu kallon mu, yara manyan gobe, da fatan kuna fa'idantuwa da wa'innan tambayoyi da yara 'yan uwanku manyan gobe suke amsawa a nan. Kafin mu ci gaba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
To yara manyan gobe na gida da kuke kusa da akwatunan talabijin ɗinku, barkanmu da dawowa. To mun gama tambayoyi cikin tatsuniyarmu ta Gizo da Ƙoƙi. To abinda tatsuniyar nan tamu take koyarwa ita ce, na farko, kada mata su ce lallai lallai abinda mazansu ba su da shi sai sun musu dole. Su kuma maza kar su ce saboda su daɗaɗa wa mace za su je ko sata ne su yi domin su daɗaɗa ma macen nan. Domin kuwa ga dai Gizo, saboda ya daɗaɗa ma matarsa Ƙoƙi, Allah ne ya taimake shi, da ya rasa ransa. Baicin Allah ya tarfa wa garinsa nono, da yanzu ya rasa ransa. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yara manyan gobe, wanda ni Rahama Ramalan Zaria na gabatar muku kai tsaye daga gidan talabijin ɗin JRTV. Wassalamu alaikum.
Kyale daga san kai tasa, sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.